على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الفاتح الهاتف وعلى آله وصحبه والتابعين لمنهاج إلى يوم الدين حق قدر مدار العظيم. يوم ما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. Za mu fara da karatun Misbahur Rawi. A ina ne za a tashi? To, Bismillahir rahmanir rahim. Al-mubhamatu, babun mubhamat. Me ake kira da mubhami a hadisi? Shine duk wani isnadi da ya zo da yake akwai wani mai ruwaya da ba ambata ba a ciki, kamar ya karɓo daga wani, ko ya karɓo daga amminsa, ko ya karɓo daga ɗan uwansa, ba a faɗi sunan ɗan uwan ba ko ba a faɗi sunan ammin ba. Shi yasa yanda wato yanda mai baiko ne ya faɗa, mu mubhamun ma fi hirawin lam yusam. Hadisi mubhami shine wanda aka sami ruwaya da ba a ambace shi ba. A nan a gane galibi a ilimin mustalahul hadis, in an yi magana akan mufhami ana nufin mufhami a isnadi, saboda wannan ne yake taɓa hadisi. Amma ana samun mufhami a matani, ana samun mufhami a matani wanda irin wannan shi ke taɓar isnadi, shi ke taɓar, ana samun mufhami a matani wanda shi irin wannan baya taɓar hadisi, matsayin hadisi. Yauwa, dan an ce wani mutum ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko an san sunan wannan mutumin ko ba a san sunansa ba, magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa tana nan tabbatacciya. Matuƙar dai isnadin da aka karɓo haka din zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam isnadi ne tabbatacce. Sai ya zamo dan cewa ba a faɗi wani ko wani ya tashi ya ce kaza, ba a faɗi waye ya tashi ba, duk wannan bai taɓa hadisi ba. Shi a nan su galibi malaman mustalahul hadis sun tashi magana akan mafami suna yi akan mafami ne na isnadi. To amma shi a nan yayi magana ne ma galibi akan mufhami a matani, mufhami a matani, wanda akwai gaggan malamai na hadisi da suka yi himma wajen gano irin waɗannan mufhaman a matanin, musamman ba irin wato Ibn Hajar al-Asqalani a shirinsa na Buhari Fathul Bari, da wuya ka ga mafamin da bai tsaya yi bayanin cewa ai wane ake nufi ba, saboda ya zo ta ruwaya kaza ko ta hadisi kaza cewa ai wane ne haka. To tun farko dai daman Khatibul Bagadadi shi ya fara, ko ya ina cikin wanda suke littattafai akan mubhamatu ɗin nan, ma mubhami na matani. To wa mubhamu hadisi mubhami karajulin wa mar'ati, kama a ce wani mutum ya zo ko wata mace ta zo zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wabni ko dan wane, ba a faɗi sunan ɗan ba amma dai an faɗi sunan uba, wa bintu ko ƴar wane, ba a faɗi sunan ƴar ba amma faɗi sunan uba, summa ammin, sannan ko a ce ammun wane, ba a faɗi sunan ammun ba, ammace ko Ammar wane, zaujin ko mijin wance, wajen wace ya mutu, mazaujatin ko matar wane ta mutu, ko abin da ya kama da haka. Ummul waladi tasalu Umma Salamati, ko kuma cewa akwai wata Ummul walada da ta zo tana tambayar Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha, wadda take cewa inni udilu zaili, ni ina tsawaita geza tufafina sai ya zamo na kabbata kan najasa amma busasshiyan abin nan. To wal abdi ko wani bawa, wa rajul, ko kuma misali wanda ya zo a hadisin Abdullahi Abbas cewa wani sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha kataba alaikum alhajj fahajju, Allah ya dora muku haji, lalle ku haji, ko fahujju, ku je ku yi haji.
Sai wani mutum ya tashi ya ce a kulla amin alhajju, hajjin nan wajibi ne akan mu duk shekara mu je mu yi. Manzo Allah ya ce a'a, da ko na ce eh da ya wajaba akan naku. To shi wannan Ibnu Habis sunansa a qara'u dan Habis Hassani, wanda yake madaukaki, yana cikin manyan mutane a cikin ƙabilar, wanda yana cikin kuma muwallafatu qulubuhum, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su raƙumi 100 a yaƙin Hawazin. Wa Malik wal Abbasu aqra'u minhum wa Alqamatun nilu a da'an faqurib. Ra'an nabiyyu rajulan fi shamsi. Hakanan a wani hadisi ya zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum a rana yana tsaye a cikinta. Shi wannan Kaisaru, sunansa Kaisaru fisali adimul nafsi, ba zai rikitar ba a cikin sahabbai, saboda a cikin iyaka binciken masu bincike ba a samu wani sahabi da ke amsa wannan sunan ba sai shi. Shi kaɗai ne sahabin da yake amsa sunan Kaisaru. Wa fi talaha rajulani, hadisin ne ya zo wanda Buhari ya ruwaito cewa manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce an nuna min lailatul qadari, na fito da in sanar da ku, ina fitowa sai na tarar mutum biyu suna fada, suna husuma. To su wannan mutum biyun Ibnu Abi Hadarad shine Abdullahi ibn Abi Hadarad ai ma aka abi tare da Ka'abu, su ne wanda suke faɗan Ka'abu ibn Malik da Abdullahi ibn Abi Hadarad su ne suke faɗa akan bashi, wanda manzala ya ce wannan yasa na manta ma da daren, amma an ayyana min daren na fito don in faɗa muku, amma wannan rigimar ita ta sa kuma sai na manta. Wa imra'atun yuqalu la tanamu, macen da aka ce manzala ya shiga wajen Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wajen Aisha sai ya ga wata mace yake cewa wannan wace ce? Sai ta ce ai wance ce, take ta faɗar kulata da addini, azumi take, ba ta bace da daddare. Faƙala ma manzo Allah ya ce a'a, ba haka lamarin yake ba. Ita wannan Haula, sunanta Haula, Haula laha maqam, tana da matsayi ƙwarai, sunanta Haula. Sa'ilatun an gasli ko an gusli Asma, wadda ta zo take tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama daga wankan da za a yi wa Sayyida Asma'u yar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ta yi wafati, bintin Nabi, yar Annabi sallallahu alaihi wasallama, Zainaban tusamma, sunanta Zainabu, sunanta Zainabu. Sim ibn Lutubiyyati, sunan ɗan Lutubiyya wanda ya zo a hadisi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike shi karɓar zakka ko tara zakka, da ya dawo yake cewa wannan shine naku, wannan nawa ne, bani akai. Manzo Allah ya ce wata dalili ne zai sa mu aiki mutum tara kuɗi ko tara abu ya dawo yana ce mana wannan namu ne, wannan ne nasa? Da ya aka yi samu wannan ɗin, me zai hana ya zauna a gidan ubansa ya ga in za a bashi? To shi wannan wanda sunansa Ibnu Lutubiya, to a sunansa na hakika Abdullahi. Kazamnu Makatumi, haka nan Ibnu Ummi Maktumin shi ma sunansa Abdullahi, a zancen da yafi inganci. Shi a nan akwai saɓani, bilash tibahi, ba rikici. Wa ummuhu, mahaifiyarsa wadda ake mata alkunya da Ummi Maktum, Atikatu, sunanta Atika. Ahu Umar, dan uwan Sayyidina Umar wanda ya zo ya ziyarce shi a Madina, alhali shi dan uwan bai musulunta ba, Usman, sunansa Usman, sunansa Usman. Uhuti, hadisin da ya zo cewa an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an ce ya Rasulullah, ga ƴar uwata ta yi bakanta cewa ta tafi zuwa hajji da kafafunta, Ummu Hibban, sunanta Ibnu Hibban fin nuzur, wanda Buhari ya rawaito wannan hadisin a kitabun nuzuri. Wuta Da aka ce a hadisin Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu yake cewa da Sayyida Aisha, abinda zan bari ku huɗu ne da 'yan uwanki biyu, a wato da ku biyan ne, da 'yan uwanki biyu mata da 'yan uwanki biyu maza. To su 'yan uwan na Sayyida Aisha wanda ba a faɗi sunansu ba a hadisin, Asma Ummu Kulsumi da Asma'u da Ummu Kulsumi. Ita Ummu Kulsumi ita ce wadda aka haifa bayan wafatin Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala, yana cikin karamomin da ya ba da labari da cewa ai mace ce za a haifa, kuma su biyan su ne Asma da Ummu Kulsumi. Kuma ɗin shine mubtada, Asma Ummu Kulsumi shine labarin, kuma Asma wa Ummu Kulsumi aka shafe wawo, ya wawi akan shafe wawi ta dafe, kamar hadisin manzo ta saddaka rajulun min dinarihi min dirhamihi in sa'iburihi, kamar ce ta saddaka rajulun min dinarihi wa min dirhamihi. Amaratul Walid hawaha, hadisin Ummu Kulsumin yar kuma tubna Abi Mu'aydin, wanda a ciki aka ce ta zo tana musulma, sai 'yan uwanta biyu suka zo suna neman ta. To su 'yan uwan nata biyu su ne da Ammaratu da Walidu. Garin Utina, hadisin da cewa manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce a wajen nan akwai wani wanda yake bako wanda ba a cikin ku yake ba, sai aka ce da shi ai ba kowa sai wanda yake ba wanda yake bako sai dai ɗaya a cikin mu, shi ba ubansa bane namu, uwarsa ce 'yan uwanmu, shi ne kaɗai a nan a iya cewa bako. Manzo Allah ce to ai dan 'yan uwar mutane ai yana cikin su. Huwa Nu'manu, shine Nu'manu ibn Muqarrin, sahabi babba wanda ya zamo kumanda daga baya, Allah ya buɗi garuruwa da yawa a hannunsa. Ijlisina, hadisin cewa manzo Mu'azu ya ce zauna da mu, Aswadu Yustabani, wanda ake faɗawa haka shine al-Aswad, Aswadu shi aka faɗawa haka. Wa ibn Hadijin, a cewa Rafi'un Hadijin ya ruwaito an ammihi, ya ruwaito daga mahaifinsa, daga amminsa, ɗan uwan mahaifinsa, ya sa a nan Zuhairu, ismuhu sunansa Zuhairu, yanda yake ya zo a cikin Muhabarat, Kitabul Muhabarat. Wa ibn Alaqatin, hadisin da aka ce Ibn Alaqa rawa an ammi, ya ruwaito daga amminsa fi Tirmidhi, wanda Tirmidhi ya ruwaito shi a Sunanu, Qudbatu ja fi ismihi, shi amin nasa sunansa Qudbatu. Amma Jabiru lahabu ka ufe hudin, amma Jabiru da ta fashe da kuka da aka ce an kashe ɗan uwanta Abdullahi mahaifin Jabiru, lahabu ka ufe hudin take kuka a yaƙin Uhudu, Fadimatu, sunanta Fadima al-Hasna'u, ganin ya faɗa ne zarar dan tatmimul baiti, Fadimatu bintu Amr ibn Haram. An Ibn Abbas, wa da aka ruwaito daga Abdullahi Abbas fa ahadat halati, sai halata ta ba da mai, ta ba da kyautar mai da cuku ga manzon Allah. Huzailatu, sunanta Huzailatu. Ummu Abi Hurairati, mahaifiya Abu Huraira, wadda aka ce yana ta kiranta zuwa musulunci amma ta ƙi yadda, sai a ƙarshe yake ko kawo ga manzon Allah. Manzon Allah ya ce Allah ka shiri mahaifiya Abu Huraira. To ita wannan Umayyatu, sunanta Umayyatu. Zauju Sabiyatu allati qad waladat, mijin Sabi'atu wadda ta haihu bayan mutuwarsa da 'yan kwanuka. Ta faɗa manzo Allah, manzo Allah ce ai kin gama ta kaba. Sa'ad huwa ibn Hawla, shine Sa'ad ibn Hawla wanda shi ya mutu ne a Hajjatul Wada'i, wanda har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa lakin al-ba'is Sa'ad ibn Hawlata. Zawjatu Abdurrahman allati tata Rufa'ata, mata Abdurrahman ibn Zabiri wadda take ta auri Rufa'a, Tamimatul Liti, Tamimatu ne sunan ita wannan liti, ti din wannan na ishara ne ga mace, ɗaya daga cikin lafazan ishara ga mace guda tara ko. Zauju Baru'a, mijin Baru'u a za Wannan ko zaujin baru, mijin baru'u za Hilalu, sunansa Hilalu, ita baru'u yan washiku, wadda ya aure ta ne aure na tafwiri da yanka mata sadaki bai mutu ko. Abdul Haɗibi, bawan Haɗibu, ya halifu fihi da yake rantsuwa akan cewa Haɗibu ba zai shiga aljanna ba. Sa'adu, sunansa Sa'adu, sunansa Sa'adu shi wannan bawan. Sai an kawo ƙarshen babin ko sai almudabbaju ne ko to ruwatul aqrani. To alhamdulillah sai mu tashi ruwatul aqrani din. To
Allah shi wannan sa'ilatun an gusuli fi ake haidi.
an gusule hairin a tsaye wadda ta zo tana tambaya daga wanke yadda mace za ta an gasili hafi kyau, an gasili hairin daga wanke jinin haira. Tambayar da take ba akan wankan jinin haira ba ne, akan wanke jinin haira ne in ya taɓa waje, wanda manzo Allah ya ce ta samu almiski man ta ɗan bi wajen ba ta gane ba. Sai Aisha ta ce sai na jawo ta wajena na faɗa mata cewa ai ga inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Yawa an gasili haire, wanke jinin haira, ya ake wajen wanke jinin haira shine abin da ita take tambaya daga gare shi.
Ya ga Allah shi dan wani lokacin ake samun kamar saɓani gurin malamai gano suna wanda ke mutane. Wasu suke faɗi sunan
Yauwa akan samu ƙwarai kuwa, akan sami saɓani, amma saɓanin bai cika yawa ba.
Na'am. Na'am.
Yauwa akan sami saɓani. To shi.